الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala, za mu tashi darasi na 41. Yau muna 27 ga watan huɗu, hijira 1444, 22 ga watan 11, 2022. Za mu tashi babi na 23 a cikin kitabu Ƙasir Salati fi Safar. Babi na 23, hadisi mai lamba ta 400, babul amali fi jami'i salati. Nan ne ko? Babul amali fi jami'i salati, babin da ke magana akan aiki dangane ga matattarar sallah, abin da ya tattaro bayanai da jawabai da ƙarin sunnoni da rukunai da farillai da sunnoni da mustahabbai da suka shafi abin da ake aiwatarwa a cikin sallah. Har yanzu dai Imam Malik yana ƙara nuna mana mahimmancin sallah da matsayinta a cikin addinin Musulunci. A cikin rukunan Musuluncin nan guda biyar, sallah ce kaɗai aka Isra'i don aje a karɓo ta. An saukar da tauhidi, an saukar da zakka da haji da sauransu, amma ita sallah sai da aka yi Isra'i da Mi'iraji aka je aka karɓo sallah kai tsaye. Wannan ke nuna mahimmancin da sallah take da shi, da girman da take da shi, da matsayin da take da shi a addinin Musulunci. Sannan abu na biyu, za mu ga cewa sallah a cikin rukunan nan na Musulunci, bayan tauhidi da ke cikin zuciya, ke kan gaɓai da harshe, ita sallah ita ce mai maimaituwa kullum kullum. Musulmi a zamansa na gida sai ya yi raka'a 17, a zahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. In zai yi tafiya, masu hurhuɗu an mai da su biyu biyu, a zahar, la'asar da isha. Nan za mu ga sallah ita ce take da yawan nafulfuli wanda ake yin sa a kullum da kullum, wato da kuma duk abin da ya taso musulmi sai a ce a yi sallah. In za a yi roƙon ruwa a yi sallah, in za a yi kusufin shamsu a yi sallah, kusufin kamara a yi sallah, in za a yi aure a yi salatul istikhara, salatul haja, salatul tauba, salatul haja, salatul tasbihi, gashi nan salatul idi, salatul juma'ati, salatul khusufi, salatul istisqai. Duk salloli ne ake yi, komai ya taso sai a je a yi sallah. Wasta'inu bis sabri was salah. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر ركعتين وبعدها ركعتين وبعد المغرب ركعتين في بيته وبعد صلاة العشاء ركعتين، وكان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف فيركع ركعتين. Wannan hadisi Imam Malik ya rawaito shi, kuma Imam Bukhari ya fidda shi mai lamba ta 937, Muslim mai lamba ta 729. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana, Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance al'adarsa ce yana yin waɗannan rawatib. Waɗannan su ake kira rawatib a cikin dangogin nafilfili. Yusalli, ya kasance yana yin sallah qabla zuhuri raka'ataini wa ba'daha raka'ataini. Mafi yawa Annabi alaihi salatu wassalam yakan yi nafila raka'a biyu kafin ya yi sallah azhar.
Bayan ya gama sallah azahar kuma ya ƙara yin nafila raka'a biyu. Wata ruwaya ta zo yana yin huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar. Wata ruwaya ta zo huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar. Sai ya zama azahar kenan dangane da rawatib ta kasu kashi uku: huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, biyu kafin azahar, biyu bayan azahar. Sai aka ce to wanne ya fi? An ce ya fi yin biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, amma a hayanan yakan yi huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, ko kuma ya huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar. Duka waɗannan ruwayoyi, kamar da al-Imam Nawawi a cikin Riyadus Salihin ya kawo, cewa duka sun tabbata cewa mutum ya yi wannan. Sai mutum ya zaɓi wanda zai iya dawwama a kai. Idan za ka iya dawwama a kan bibiyun, ranar da ka samu dama sai ka mai da shi hurhuɗin. To sai ka ɗauki wanda kaka ɗauki hurhuɗin, huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar. In an haɗa da azahar ya zama raka'a 12. Biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, in an haɗa da azahar ya zama raka'a takwas. Huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, in an haɗa da azahar ya zama raka'a 10. Waɗannan rawatib su suke taimakawa farilla, suke ƙarfafa ta. Ranar alkiyama in ta tashi, da yake ba za a dawo lahira a yi aiki ko ƙwaya ɗaya ba, duk abin da bai cika ba kawai bai cika ba, abin da ya cika kuma ya cika. So da haka akwai ayyukan da kuma ake buƙatan su cika kafin su wuce, daga cikinsu akwai sallah. To shi yasa ake son a yawaita nafulfuli. Ɗan wasuwasi, zancen zuci da ke damu mu a zuciya, ɗan tawaya, ɗan tauyewa, na ƙasa, na ƙastawa, to waɗannan nafulfulin su za su taimaka mana. In an ɗora farilla a sikeli aka samu tawaya, to sai a ɗauko nafulfuli sai a yi ciko da su. Shi yasa in baka nafulfuli kana cutar da farillarka ne. Gashi nafulfulin ba wajibi ba ne, sunna ce mai ƙarfi, in kayi za a baka lada, in kayi babu alhaki. Amma in ka kalli amfanin da za ta yi maka a lahira, za ka ga ba abun wasa ba ne mutum ya yi wasa da nafulfuli ko yawaita su ko kuma wato inganta su kamar yadda ake inganta farilla. Wa ba'dal magharibi raka'ataini fi baitihi. Anan ba a ce kuma ana yi kafin la'asar ba, duk da wata ruwaya ta zo wanda Sheikh Albani ya inganta isnadinta, rahimallahu man salla arba'an qabla al-asri, Allah ya ji kan wanda ya raka'a huɗu kafin la'asar. Wasu malamai sun za'afa wannan ruwaya, shi yasa ba a kawo ta a cikin rawatib ba, huɗu kafin wato la'asar. Wasu ce a hudun nan ta bayan la'asar da Annabi alaihi salatu wassalam yayi, wato yayi baki ne bayan azahar, bai samu damar yin wannan nafila da ya saba ta bayan la'asar ba, ta bayan azahar ba, shine yayi ta kafin la'asar. Ko kuma wata ran ma har la'asar ɗin ta zo bai yi nafilin da ya saba yi tsakanin azahar da la'asar ba, sai ya rama ta bayan wato la'asar. To haka dai wannan dai ta kafin azahar ɗin ita ce tabbatacciya. A cikin rawatib, sallah kaɗai ce take da ƙabalu da ba'adu, ita ce azahar kaɗai, ita ce mai rawatib kafin azahar, bayan azahar. Ita la'asar ba ta da rawatib kafinta da bayanta, babu rawatib. Ita kafinta akwai rawatib bayanta. Ita kuma isha babu rawatib kafinta, sai dai bayanta. Ita kuma asuba babu rawatib kafinta, sai dai raka'atul fajri bayanta. Da haka kaga kenan a cikin sallolin nan biyar, rawatib ko ratib kafin su da bayan su ita ce kadai azahar. Wata ba ta da ratib kafinta da bayanta ita ce la'asar. Wace ba ta da ratib kafinta ita ce ta da ratib kafinta ita ce isha. Babu ratib kafin isha, sai dai bayan isha. Babu rawatib kafin isha, sai dai bayan isha. Babu ratib kafin magariba, sai dai bayan magariba. Da aka sallu qablal magaribi, sallu qabla liman sha'a, ba ratib ba ne wannan, ba ratib ba ne. Abinda a hayana in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bar shi. Shi kwa ratib abin da ake so, matuƙar ba a halin tafiya kake ba, ka dinga yin sa kullum, kakkai fashin sa. Yadda baka fashin farilla, shi ma kakkai fashin sa. Shine ratib. Ratib rataba, abin da yake tabbatacce, zaunanne, ba a fashin sa a kowane lokaci, shi ake kira ratib. Shi yasa kuka ga a waɗannan hadisai gaba ɗaya ba a kawo, sai aka ce yusalli qablal zuhuri wa ba'daha. Sai aka ce kuma raka'ataini ba'dal magribi, ba ce qablal maghribi, sai aka ce ba'dal maghribi. Kun ga a lissafin nan kwata kwata ba a kawo la'asar ba, la qablaha wala ba'daha. Amma ita magariba ba'dal maghribi.
Ita kuma isha ba'dal isha'i, ba ce qablal isha'i wa ba'dal isha'i ba, sai aka ce ba'dal isha'i. Kenan ba ta da ratib qablal, sai dai ratib ba'dal isha'i. Babu ratib qablal magharibi, sai dai ba'dal magharibi. Babu ratib qablal asari da ba'dal asari. Wacce take da ratib qablaha wa ba'daha sallah ɗaya ce kadai. Wacce ba ta da shi qablaha wa ba'daha ita ce sallar la'asar kadai. An gane ko? To wannan su ne rawatib, wanda wata ruwayan ta zo raka'a 12 a hadisin Ummu Salama, wanda ikiyaye ta ya kula da ita yake yin ta a kowane lokacin banda halin tafiya, za a buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi inda yake so ya shiga. Hudu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin sallah asuba, a bayan sallah asuba, kafin sallah asuba ko kafin sallar asuba. Babu bayan sallar asuba ko? Ko akwai bayan sallar asuba? Sai dai kafin sallar asuba. Na'am. Wala yusalli ba'da juma'ati hatta yansarifa fayarka raka'atayn. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam da shine liman, baya yin nafila kafin sallar juma'a. Babu nafila kafin sallar juma'a, sai dai ba'da salatin juma'ati. Ya zo ruwaya uku, ya zo biyu, ya zo huɗu, ya zo shida ma. In a masallaci mutum zai sai ya huɗu, in a gida za ka yi sai kai biyu ko kai shida. Amma abin da yasa ba a son yin biyu a cikin masallacin, saboda kan wani ya ɗauka kamar ko a zahar kai ka yi biyu, yanzu kuma ka tashi ka kuma yin biyu, sai ya zama kamar ka yi huɗu kenan. Amma kafin juma'a babu ratib, amma bayan juma'a akwai ratib. Shi yasa ya ce wala yusalli ba'da juma'ati hatta yansarifa fayarka'a raka'at, hatta yansarifa hatta yarji'a ila baitihi, sai ya koma gidansa fayarka'a raka'ataini. Da haka malamai suka ce in a juma'a za ka yi sai kai huɗu bayan juma'ati ko kai shida bayan juma'a. Amma idan kamar da Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, in kuma biyu za ka yi sai ka bari sai ka je gida. In ko kasuwa za ka koma, da an yi sallar juma'a sai ka tashi kai raka'a huɗu. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أترون قبلتي ها هنا؟ Kun ɗauka alƙiblata shine nan inda nake kallon ku? Kun ɗauka kawai inda nake kallon ku shine alƙiblata? Fa wallahi, na rantse muku da Allah, ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum. Khushu'inku da ruku'inku baya ɓuyan mun. Ina kallon gabas kuma ina kallon ku ta baya. Sallallahu alaihi wasallam. Inni la arakum, na rantse muku da Allah ina ganin ku min wara'i zahari, ta bayana. Ina ganin ku ta bayana. An yi maganganu huɗu ko biyar akan ganin da Annabi alaihi salatu wasallam yake wa sahabbai ta baya. Kauli na farko suka ce wannan shi ake kira khariqul adat, wato mu'ujiza ce Allah ya wa Annabi alaihi salatu wasalam, yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba. Mu'ujiza ce. Ita ko mu'ujiza dama shine abin da baka saba gani ba ko baka saba ji ba, Allah ya yi shi. Shine khariqul ada. Kamar yadda aka haifa Annabi Isa babu uba sai uwa. Annabi Adam ba uwa ba uba. Hawwa'u da uba ba uwa. To shine khariqul ada, abin da ba a saba gani ba yau da gobe. To shine Allah ta'ala ya bashi wannan khariqul ada, ya bashi mu'jiza khususiyya. Annabi alaihi salatu wasalam in yana kallon gaba ba sai ya waiwaya ba. In ka ga ya wayo sai dai dan ya girmama ka. In ka ji ya tambaye ka me ya faru a baya, ya maka hana ne don ya ƙara maka ilimi, amma ba dan bai gani ba. Sallallahu alaihi wasallama. Kace wannan shine khariqul ada. Wasu ka ce a'a, wasu idanuwa Annabi Allah ta'ala yau Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayansa, wasu ƴan ƙanana, ko da ya sa riga ba sa rufewa, yana ganin mutane da waɗannan idanuwan da Allah ya masa. Na uku suka ce Allah yana ɗauko surar bayan ne ya sa masa ita a gaba, kamar yadda ake sa kyamara ko a sa madubi ka dinga kallon, ka sa madubi kana kallon sa zaka kana kallon bayanka. To Allah ya ɗauko masa surar bayan ya sa mata ita a gaba. Wasu ka ce a'a, nan tsakanin idonsa ne, yankan idonsa nan, wato ko kaka ya walƙa habba yake gani, nan ma an ya walƙa habba yake gani. To duk waɗannan maganganun uku an ajiye su, an ɗauki wannan na farkon cewa mu'ujiza ce kawai da khariqul adati.
Shin wannan halin ya shafi a cikin sallah kadai? Tunda ya ce fa wallahi ma ya khafa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum inni la arakum min wara'i zahari. Shin ya shafi cikin sallah ko a wani lokaci? Wasu malamai suka keɓance shi da sallah, suka ce a'a, a kowane lokaci haka abin yake faruwa. Ko da ka kawo wasu hadisai da yawa, kamar hadisin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya waiwaye ce waye ne yana karanta hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fi mubarakan alai kama yuhibbu rabbuna wa yarda, ya ce ni ne, ya ce to na ga mala'iku suna rige-rigen wa zai rubuta. Ba wai dan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gani ba, sai don ya ƙara fito da ilimin da kuma abin da ya faru din. Da ire-iren waɗannan hadisai din ka kawo su sasu a wancan babu. Da haka wannan hadisi mu'jiza ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma kira ne gare mu da cewa mu inganta sallan mu, mu ƙara khushu'i. Shi khushu'i kashi uku ne. Akwai khushu'un fil qalb, shine hudur, ka halarto da girman Allah ka lokacin da kake cikin sallah. Kakka bari zuciyarka ta ranta da gudu ta tafi kasuwa, ko ta ranta da gudu ta tafi sinima, ko ta tafi wani kallo ko gidan bal ko wani abu. Kana nan kana sallah amma zuciyarka tana tunano maka gidan bal, ko kana nan kana sallah tana maka kallon fim, ko kana nan kana sallah tana can kasuwa tana ciniki, ko kana nan kana sallah tana can tana maka wani lissafin dokin rano. So da ka riƙe ta, ka jawo ta, ka nuna mata girman Allah. Ta za ka nuna? Ka tunano girman Allah, azamatuhu, mahabbatuhu, khawfuhu, raja'uhu. Ka halarto da ganin girman Allah. Yanzu Allah da na tsaya gabansa shine fa kaza, shine kaza, shine Allah kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. Ko Allah shine abin ƙauna da ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza. Ko Allah shine abin tsoro da ya tanadi wuta iri kaza. Ko Allah shine abin kwaɗayin abin hannunsa da ya tanadar mana aljanna kaza. Bisan kana tuna aljanna da wuta, za ka rage abubuwa da yawa. In daɗi ne zai saka ba Allah, to ai daɗin bai kai aljanna ba. In wahala ce zai saka ba aljanna, aljanna wahala bata kai wuta ba. In san wani ne zai sa ka bar Allah, ai san bai kai na Allah ba. In girman wani zai sa ka bar Allah, ai girman sa bai kai na Allah ba. So abin da ke sa a bar Allah huɗu ne, to duk na Allah ya fi girma. Ko dan kana son mutum sai ka ba Allah saboda shi, ko dan kana ganin girmansa sai ka ba Allah saboda shi, ko dan kana kwaɗayin abin hannunsa sai ka ba Allah saboda shi, ko dan kana tsoron azabarsa sai ka ba Allah saboda shi. Allah shi yake da waɗannan abubuwan guda huɗu da ba wanda yake da irinsu. In girma ne, to Allah shine ƙarshen girma. Idan so ne, Allah shine ƙarshen abin so. Idan azaba ce, Allah shine azabarsa tafi kowace azaba ban tsoro. Wala yu'az, don shi yake da aljanna. Firdausu tasa ce, ko ba mai shiga sai ya shigar da shi. To kaga waɗannan abubuwan guda huɗun ka halarto su, sai ka ga ya ɗauke hankalinka, zuciyarka bata tafi yawo ba. To shine khushu'ul qalb. Sai kuma khushu'ul jawari, shine as-sukun. Kakka bari gabanka su kana sallah kana wasa, kana sallah kana waiwaye, kana sallah kana kallon sama, kana sallah kana soshi soshi, kana sallah kana kallon wani zane, ko kana kallon wani abu, ko kana sallah kana goge-gogen wani guri, ko kana taɓe-taɓe. Ka nutsar da jikinka, shi ake kira sukunul jawari, khushu'ul jawari. To waɗannan abubuwan guda biyu suka samu khushu'i, khushu'ul qalb, khushu'ul jawari. Sai khushu'ul wato lisan, harshen ka ya zama Qur'ani kawai kake karantawa, kana bin fassarar ma'anan abin da kake karantawa. Idan Fatiha kake karantawa, ka halarto da hadisin Abu Hurairata, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma sa'ala. Idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamidani abdi. Wa idza qala arrahmanir rahim, qala athna alayya abdi. Wa idza qala maliki yawmiddin, qala majjadani abdi. Wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. To ka halarto da cewa kamar kuna hira ne, ko kuna tattauna ne, ko kuna magana ne tsakaninka da kai da Allah. To da haka wannan zai sa ka cire komai kawai ka fuskanci Allah. Shi yasa kushu'in wasu ya kai in suna sallah, in sauro ya cize su ba sa jin cizon sauro. Idan suna sallah Saji mama wani ɗaya mai ɗaya ɗaya na mai cizon nan, cinnaka ya cije su, ba sa jin cizon cinnaka an suna sallah. Wannan iya matsayinsu kenan. Akwai kuma waɗanda in suna sallah ba sa jin zafin harbin kibiya da wucewa harshashi. Kara makalla, wannan matsayin kuma sai sahabin da yake sallah aka taɓe kibiya, aka caka masa, aka cillota ta cake masa, jini na zuba, ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da karanta Alkur'ani. Aka sake taɓa kibiya ta biyu, aka ta cake masa, ya ci gaba da sallarsa. Aka sake saitinsa da kibiya, kibiya uku. Kowace kibiya in ta shiga, dama tana da kunnuwa, ta shiga ciki ta fasa, kuma jini yana biyo ta, yana sallarsa. Har sai da abokinsa wanda shi yana bacci, shi yana tsaro, ya ji muryarsa ta canza saboda raɗaɗi, har ya shiga cikin sautin karatun Ƙur'anin yana rawa-rawa a muryarsa. Shine ya tashi ya ga kibiyoyin a jikinsa, ya kama ciccire masa. Cire kibiya ya ma fi shiga kibiyar wahala. Ya samo tsimma ya naɗe masa, kuma bai tsaya ba sai da ya ƙare sallar. Ya tambaye shi, yaya baka tsaya ba, kuma yaya baka tashe ni ba, kuma yaya baka yanke sallaka ba? Ya ce daɗin ƙur'anin da nake karantawa ne ya shige ni, ya mantar da ni raɗaɗin kibiya a jikina. Akar makalla, ka san sallan mu sai dai istighfari. Wallahi sai dai mu sallah ko mu haɗa da mun tuba. Yasa da kayi sallama sai ka ce me? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Akwai tabi'i Urwatu bin Zubair, kafarsa ta samu ciwo irin ciwon da ake kira ko daji ɗin nan, ko kuma irin ciwon abin nan kansa, ko kuma irin ciwon da ake cewa wato a mutum ya sami irin ciwon shuga har ciwo ya fito kafa ta lalace. Da 'ya'yansa suka kirawo likita, ya ce sai dai a yanke kafar, kuma yanke kafa irin na da, ba wani abin da za a sa a kashe gurin, kawai yanka za a irin yadda ake yanka nama, sai dai ka daure ka cije, ko a samu itace a sa ma a baki haka a ɗaure saboda kai ihun a ciki. Sai yayansa suka ce ba wani magani, suka ce kawai abin da ya kamata a yanke kafar nan, saboda in ba haka ba za ta ci gaba. Suka ce to a hali ɗaya ba za mu gaya ba za a yanke kafarsa ba, amma ku bari ya tada sallah. In ya tada sallah bai sanin halin da yake ciki. A cikin Siyar A'lamin Nubala ya kawo kisas. Sai ta ya tada sallah irin doguwar sallah da yake da daddare. Suka ce wa likita, zo ka fara aikinka, ya shiga halin da yake shiga. Ya kafe kawai yana karanta Alkur'ani, zuciyar ta tafi lahira, gangar jikin ne a duniya. Suka ce zo ka yanke kafarsa. Likita ya zo da kayan aiki, ya ɗaura sama, ya ɗaura ƙasa, ya shata inda zai yanka, ya ɗauko ƙasa, ya fara yankawa. Yana yana tara jini, yana yana tara jini, yana yana ta abin da jini zai tsaya, har sai da ya gama yanke kafa. Sai kawai haka zai tuntsire, sai aka tare shi. Sannan sai ya ji ba kafa, ya ga ana ta sannu sannu. Ka ce ai dama likita ya ce za a yanke maka kafa, sai muka ga ba za ta yanku ba in kana zaune haka, shi yasa muka ce a zo a yanke ta kana sallah. Mun san kana sallah ba abin da kake ji. La ilaha illallah. Kaji waliyan Allah. Shi yasa Sheikhul Islam ya ce idan Allah yana son ka sai kai abin da Allah yake so shi kuma. In Allah yana son ka to kai kuma sai kai abin da yake so. Allah ba zai so ka kuma kana sabo, kana laifi, kana taɓargaza. A'a, abin da yake so za ka yi in yana son ka. Shi ne alama. Ka Sheikhul Islam ya ce alaman Allah yana son ka sai kai abin da shi kuma yake so. Da haka ka duba ka ga abin da Allah yake so kake yi. Dan abin da Allah yake so shi kafi, shi kafi so, shi kafi jin daɗi, shi kafi karkata zuwa gare shi, shi kafi yawaitawa, to alama ce ta Allah yana son ka. Za ku ga bai fiye kama suna a wajen soyayya ba, sai dai ya kama aiki. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Yuhibbu sabirin, yuhibbu muhsinin, yuhibbu muttaqin, yuhibbu mutawakkilin. Wa qasitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Idan Allah ta faɗa sifa, ina son masu haƙuri, ina son masu taƙawa, ina son masu Kyautatawa, ina son masu tuba, ina son masu tsarki, ina son masu kaza. To ka je kai waɗannan kawai su ne sai ka shiga cikin waɗannan Allah yake so. Wa haddathani an Malikin an Nafi'in an Abdullah bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'ti Quba'a raki'an wa mashiya. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yakan je masallacin Quba raki'an wa mashiya, raki'an wa mashiya. Yakan je raki'an, rakiban kai, rakiban wa mashiyan. Yakan je wata rana akan abin hawa, wata ran kuma ya je a ƙasa. Kuma wata rawa ta zo kullu sabt, wata ruwayan ta Bukhari dirran Asabar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masallacin farko da ya fara assasawa bayan shigarsa Madina ranar Litinin. Sati guda yana tafiya daga Litinin zuwa Litinin suka shiga Madina, shi da Sayyidina Abubakar da Amir bin Fuhaira da sauran 'yan rakiya. To anan ya fara sauka wannan unguwa da aka yi assasa masallacin farko, masjidin ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu la yuhibbul mutahhirin. Haka yana isa cikin Madina ma abin da ya fara assasawa masallaci. A wannan tsakanin sai da ya assasa masallaci uku. Inda ya juma'a nan ma akwai masallaci, har yanzu yana nan wani farin masallaci a cikin Madina inda aka yi juma'a farko. Da ya isa can ma abin da ya fara yi shine bayan ya sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari, shine ya taya wani fili da ya gani a ƙofar gidan cewa wannan filin na waye? Aka ce na wasu marayu ne, Sahal da Suhail. Yace a kirawo waliyinsu, muna son filin nan. Yaran suka ce mun bari kyauta. Ya ce a'a, sai dai a siya, ai ku marayu ne. Aka karɓi kayan ku kyauta, aka yi wa kuɗin dirhami ko dinare 7 ko 10 aka biya. An ce sai na Abubakar ne ya biya, ita rawa an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya biya. Saboda haka akwai baragwazai can ɓangaren, akwai rushidan kango a can, akwai makabartar mushrikai a can, akwai dabinai a can, akwai wajen shanye. Duk aka daidaita gurin, aka kwashe komai, aka cire komai, aka daidaita komai, aka zo aka gina masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan masallaci Annabi bai bar shi ba, duk da yanzu an gina sabon masallaci, amma duk ranar Asabar Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi da kafa, tafiyar kilomita 2 ce zuwa 3. Shi zai tafi da kafarsa ya je masallacin, ya je ya sallah raka'a biyu. An faɗi dalilai huɗu da ke sa Annabi ya je masallacin, amma wannan zuwa ya sallah din shine an ce yakan je ne don ya ziyarci sahabbai waɗanda su ne masu masaukinsa na farko. To yakan je domin ya ziyarce su. Wasu ka ce a yakan tafi ne don ya motsa jiki haka, saboda ɗan samu ai tafiya daga nan zuwa nan a samu motsa jiki. Wasu ka ce a yakan tafi ne domin ya je ya akwai gurin yana da iska mai kyau, yana da yanayi mai kyau, ya je ya samu iska da yanayi mai kyau a gurin duk ranar Asabar. Wasu kuma suka ce a yakan je ne ya duba ko akwai waɗanda ba samu daman zuwa juma'a ba, da yake su suna ɗan tsakaninsu da nisa da Madina. To in an yi juma'a ran juma'a, shi kuma sai ya je ran Asabar. Irin waɗanda ba su zo ba, ba su da lafiya, sai ya je ya dudduba su. Suka ce a yakan je ne kawai don ya sallah a cikin wannan masallaci. So sai zama zuwa a yi sallah a masallacin yana cikin sunnoni, tunda an ce kullu sabt, duk Asabar. To kaga ba so ɗaya ya je ba kenan, tunda ya je da yawa sai ya zama sunna ne idan mutum ya sauka a garin Madina ya je wannan masallaci ya sallah raka'a biyu. Akwai hadisi da aka rubuta a ƙofar masallacin wanda Ibn Majah ya rawaito da sanadi hasan, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man tadahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba fa salla fi raka'atani kana ka umratin. Wanda da yayi alwala a masaukinsa ko gidansa, ya zo masallacin Quba ya salla raka'a biyu a ciki, kamar yayi umara ne. Za baka ladan ka yi umara, ka haɗa guzurinka, ka tafi ka yi ɗawafi, ka yi sa'ayi, ka yi aski, ka yi cikakkiyar umara. Ladan da za a baka kenan. Shi ba a ce za a ninka maka sallah a cikinsa ba. Masallatan da ake ninka sallah guda uku ne. Masallaci mai alfarma a Makka 100,000 kowace sallah. In kai azahar ɗaya, to ka yi azahar ƙwaya 100,000. In kai la'asar, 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 la'asar har guda 100,000. In kai magariba, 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 magariba har guda 100,000. In kai isha, ka yi isha, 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 isha har sau 100,000. In kai asuba, ka yi asuba, asuba, asuba har sau 100,000. To ko sallah gaba ɗaya a shekara ma guda 6,000 kake da yan kai. A shekara gaba ɗaya sallah 6,000 kake. To kaga malamai suka wasu buga suka ce kusan shekara 200 fa kenan. Idan kai sallar wuni ɗaya a haram, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, in kai ta a haram, To kamar kai shekara 200 da yan kai ne a wata ƙasa kana sallah. To wa zai kai shekara 200 yana sallah? To sai aka dunkule ma ita saboda rahama Allah da kwadaitar da kai akan ko nawa kake da shi ka kashe ka tafi Maka. Da ka shiga Maka malam, kayi raka'a huɗu, kayi azahar, lasa, magariba, isha, asuba, to ko nawa ka kashe ka shiga Maka ba kai asara ba. Yasa an kana da hali ka dinga zuwa umara duk sati. Duk sati ka je kai umara sau 50, sau 2 a shekara. Ko duk wata ka je kai umara. Ita umara ba ta da iyaka. Maimakon mutum ya tafi Paris, ya tafi London, ya tafi Amurka, ya je ga dogayen gini, ya ga kyale-kyale, ya ga tsiraici, ya ga masu yancin auren namiji da namiji da mace da mace, ya je ga kyale-kyale da tsiraici da dogayen gini masu jefar da hula a baya. Ƙara ya tafi ya je bai asara kuɗinsa ba, ya je ya umara, kuma nan ma zai ga gine-ginen. Don Maka ita ma tana da gine-gine masu ƙayatarwa. Haka Madina, sannan ga manya-manyan masaukai gwargwadon ƙarfinka. Yau in kana son masauki ko na nawa akwai. Akwai mai arha inda za a cilla ka can nesa da harami kilomita 2 ko 3. Akwai kuma wanda kawai da ka sako sai ka shiga cikin harami gwargwadon halinka. Akwai wanda daga nan ma kana kallon Ka'aba, daga cikin ɗakinka kana kallon Ka'aba. Ya dangana ga nawa kake da shi. Yawwa. To kun ga zuwa Quba kenan rakiban wa mashiyan, rakiban wa mashiyan. Yakan je rakin, ya je wataran akan abin hawa. Mun sa abubuwan da annabi yake hawa ba sa wuce abu huɗu dama. Ya hau alfadari, ya hau jaki, ya hau doki, ya hau raƙumi, ya fi hawa raƙumin ma. Wa mashiyan kuma yakan tafi wataran da ƙafarsa. Wato wannan ke nuna mana girman masallaci. To an tattauna akan masallacin da Allah ya ce masjid usisa ala taqwa. Wanne ake nufi? Masallacin Madina ko kuma masallacin Quba? Malamai suka ce duka biyun. Wannan ya haɗa duka biyun domin kowanne an assasa shi akan taqwa. In kuma ana nufin na farko ne, to ba makawa na farko an san masjidin Quba aka fara gina kafin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwa da aka tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce masallacin wannan masallacin nake nufi, shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wancan kuma shi ma akwai alheri tare da shi. Ce shi ma akwai alheri tare da shi. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن النعمان بن مرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما ترون في السارق، في الشارب والسارق والزاني؟ Me kuke gani game da mai shan giya da mai sata da mai zina? Ya kuke ganin waɗannan manyan laifuffukan? Wa zalika qabla an yunzala fihim, wannan kafin a saukar musu da hukuncin waɗannan abubuwan guda biyu ko uku ne. Qalu: Allahu rasuluhu alam. Sahabbai ba su kutsa kai cikin tattaunawa ta ijtihadi ba, suka ce Allah da manzansa ne suka sani, tunda hukuncin shari'a ne. Idan an tambaye ka abin shari'a sai ka ce Allah da manzansa suka sani. An tambaye ka abin gaibi ka ce Allah ne kaɗai ya sani. Qala hunna fawahishu, qala hunna fawahishu. Annabi alaihi salatu wasallam ce waɗannan to alfashu ne, alfasha ce, manyan laifuka ne. Wa fihina uqubatun, kuma kowanne akwai uqubar da aka tanadar wa mai shan giya, a yi masa bulala 40, wata ruwayan 80. Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haddade 40 ko 80 ba, ijtihadin sahabbai ne suka mai da shi 80. Wasariqu, barawo kuma in ya saci abin da ya kai nisabi a yanke masa hannu. Wazzani kuma hawa biyu ne, mazinaci mai wanda ya taɓa yin aure da mazinacin da bai taɓa yin aure ba. Wanda ya taɓa yin aure a jefe shi in ya tabbata ya yi zina da shaidu huɗu, ko ya zo ya itirafi da kansa, ko kuma a kama mace da ciki ba aure ba shubaha. In ko bai taɓa yin aure ba, hukunci biyu za a yi masa, a yi bulala 100 kuma a kai shi can bayan abin nan ya shekara guda. Sai sahabbai suka ce lalle waɗannan laifuka ne munana. To dama Annabi ya yi haka ne don ya ja hankalinsu akan mahimmancin sallah. Za ka iya cewa mutum, me kake gani game da munin laifin mutum ya kwanta da mahaifiyarsa? Ya ce kash, mummuna ne. Suka ce to ya haɗa Allah da abokin tarayya ya fi shi muni.
In kana son ka nuna mutum munin abu, ja hankalinsa akan abin da ya san muninsa sosai, sai ka nuna masa wanda bai san muninsa ba. In ka ce mutum, me kake gani game da sata, ɓarawo, a kamo shi, an biyo ɓarawo, eh, ɓarawo ne, ga mai sata, ga mai shan giya, ka ci annan duk laifi ne. Ta ce to wanda baya cika ruku'u da sujjada ya fi su muni. Shi wanda bai taɓa shan giya ba amma sallarsa ba cikakkiya ba ce. To rashin cikakkiyar sallar nan ƙara mai shan giya da shi. Kama wanda ya bar sallah raka'a ɗaya, wanda ya kisan kai ne kaɗai ko wanda ya shirka ya fi shi. Amma duk wani laifi ka sa shi a gaba. Wanda ya bar sallah ɗaya a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba da gangan har lokacin ta ya fita, to laifin da ya aikata ya fi mai shan giya da mai zina da mai caca da mai luwaɗi duka ya fi su. To kaga wani baya ganin munin haka, zai bar sallah ta fita, yana can yana kalle-kalle ko yana wasa ko yana kasuwanci ko yana sana'a ko yana sharholiya, amma kuma yana ganin ga wasu laifuffuka da jama'a suke, watakila har da shi cikin masu la'antarsu, shi kuma nasa laifin ya fi wancan girma. Wa aswa'u sariqa, mafi munin sata, ko wa aswa'u saraka, mafi munin barayi. In kai wa raɗin fataha ya zama sariqu, jam'insa saraka, kama fasiku fasaka, sariqu saraka yasriqu sai ya zama sariqa yasriqu ya zama sariqa. Sai ka ce mafi munin sata in kai masa kasra, ko kuma ka ce mafi munin ɓarawo in kai masa fataha, saraka, aswa'u saraka, mafi munin ɓarawo, aswa'u sariqa, mafi munin sata, allazi yasriqu salatahu, mai yin sata a sallah. To wannan ma ya daure wasu habbai kai, su ba san ana yin sata a sallah ba. Sun ɗauka sata a sallah kana tsakar sallah ka hango kuɗin wani ka sa hannu a jihunsa, kana sallah ka ɗauko ka sa a jihunka. Sun ɗauka haka ake nufi. Sai suka ce wa kaifa yasriqu salatahu ya rasulullah, ta kaka mutum zai saci sallah? Qala la yatimmu ruku'aha wala sujudaha, wanda baya cika ruku'u da sujada. In ka kalli ruku'unsa bai daidai ba, sujadarsa ba ta yi daidai ba, to aswa usariqa, mafi munin ɓarawo, mafi munin sata, ka ƙi cikakken ruku'u da cikakkiyar sujada. Ashe iyayenmu da sun yi gaskiya da suke koya mutane ruku'u da ƙwarya. Sai su ce ka zo ka yi ruku'u, su ciko ruwa da ƙwarya su ɗora ma a gadon baya, su ga ina za ta kife. Idan ta zauna daidai ruwa ba zai zube maka ga ba zai zube a baya ba. Ya su ce to yadda ka ga ƙwaryar nan ta zauna cak a gadon bayanka, haka ake so ka yi ruku'u. Kakkai ciki matsala ne, kakkai sama matsala ne. Kamar yadda in kai sama ruwa zai jike maka baya, in kai gaba zai jike maka kai. To da haka suke koya mutane ruku'u. In kai sujjada kuma sai an tabbatar gabanka guda bakwai ɗin nan sun kama ƙasa, kuma kowane ka ɗora shi a inda shari'a ta ce a ɗora. Goshi da hanci sun kama masaukinsu, tafukan hannu ba su karkace haka da haka ba, sun yan yatsu sun kalli gabas, an ɗora su a inda aka ce a ɗora daidai hazuwal uzunain ko hazuwal mankibai, an sa su daidai ka faɗa. Sannan gwiwoyinka baka ware su ka wargaje su ba, ka haɗe su guri guda. Sannan can kuma ƙarshen ƙafafuwanka ka kwantar da 'yan yatsun sun kalli gabas, ka kafe su. Gabbai dama ana umirtu an asjuda ala sab'ati azumi, umirtu an asjuda ala sab'ati azumi, an umarce ni in zan sujjada gabbai bakwai su kama ƙasa. Kaga wannan ita ce cikakkiyar sallah. Da haka shi yasa mai wanda ya ce illa iza akaza wasfaha an alim, sai dai idan mutum ya je gaban malami ya koya masa sallah, ko shi yayi malamin ya gani ya ce ta yi, ko kuma malamin ya yi shi ya gani yadda ake yi. Amma ita sallah ba a koyanta kawai a littafi haka, dole sai an yi wa mutum a aikace. Ba na manta shekara 10 ina jin ko 15 ne, na taɓa yin wani program a gidan talabishin na CTV a kan sallah, wanda ya daɗe ana yawo da shi. Sheikh Albani Zaria shi ma ya yi wani sifatu salatin nabi. To a malamai da yawa sun ta nuna irin wannan, a nuna yadda ake sallah aikace. Wannan yana taimakawa mutane. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Ij'alu min salatikum fi buyutikum, ku sanya daga cikin sallolinku na nafilfili a cikin gidajenku. Ita sallar farilla a taho masallaci, dama an gina masallaci don a yi sallar jam'i. Ita kuma nafila a tafi gida a yi ta. Kai ta yin nafila da daddare a cikin gidanka. Wani mutum ya tambayi Huzaifa ya ce, wai ni munafiki ne? Ya ce, in kana abu biyu ba munafiki ba ne kai. In kana sallah a ɓoye ba mai ganin ka, in kai laifi kana cewa ka tuba, to ba munafiki ba ne kai. Munafiki baya tuba daga laifi, sannan baya yin aiki a ɓoye sai a cikin jama'a su gani. Amma in dai duhun dare zai tashi, ka tashi ba mai ganin ka, ka laluba ka ji ba duhu, ka tashi ka ce Allahu akbar, ka tada sallah ba mai ganin ka sai Allah, to ba munafiki ba ne kai. Dan munafiki baya ambaton Allah da yawa, baya sallah da yawa. Wai za qamu ila salati qamu kusala wala yazkuruna Allah illa qalila. Kenan munafikai suna ambaton Allah kuma suna sallah, amma sallar su a cikin nawa da kasala suke yin ta, sannan ambaton Allah su kaɗan suke yi. Ashe rashin ambaton Allah da yawa alama ce ta munafunci. Wa yazkuruna Allah lakin la yazkuruna Allah illa qalila. Su fa mu'minai uzkurullaha dhikran kathira. Bambancin munafiki da mumini, shi wannan yazkuruna Allah zikiran kathira, wannan kuma la yazkuruna Allah illa qalila. Kenan duk kowa yana ambaton Allah tsakanin munafiki da mumini, amma munafiki kaɗan yake yi, mumini da yawa yake ambaton Allah. حدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: إذا لم يستطع المريض السجود أومأ برأسه إيماء وإن لم يرفع إلى جبهته شيئا ولم يرفع إلى جبهته شيئا. عبد الله بن عمر yana cewa a wata fatawa da ya bayar cewa idan mutum ba zai iya yin sujjada ba saboda ba shi da lafiya, to ya dinga nuni da ka, ba sai ka ɗauko wani abu. Wani za ga ya ɗauko dutse yana goga a goshinsa haka, wai shi gani yake tunda bai taɓa ƙasa ba, to bari ya ɗauko ƙasar ta zo ta taɓa goshinsa. Kar makalla, ba haka ake ba. Kai sallah, salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jambin, fa aumi ima'an. Shi yasa mai Ahalari yayi wani tafsili mai kyau game da yin sallah. Yace sallah ana ba da ita a hali bakwai. Hudu daga ciki alal wujub wa tartib, huɗu kuma, uku kuma alal istihbab. Hudun sai in na farko ba zai yi ba za a je na biyu, sai in na biyu ba zai je ba za a je na uku, sai na uku ba zai yi ba za a yi na huɗu. Shi ko wancan ukun an fi son a yi wannan ne kafin a yi wannan, an fi son a yi wannan kafin a yi wannan. So da za ka saba, za ka iya wannan ka yi na gabansa, ko za ka iya na biyu ka yi na uku, to babu laifi, amma ba ka yi abin da aka fi so ba. Shi ko wannan in za ka iya na farko ka tsallaka na biyu, to sallah ta ɓaci. In za ka iya yin na biyu ka tsallaka na uku, sallah ta ɓaci. In za ka iya yin na uku ka ƙi kai na uku ka tsallaka na huɗu, sallah ta ɓaci. To ya ake yi? Salli, kai sallah a tsaye cak, ba tare da ka jingina ko ka dogara ko ka karkata ko ka riƙe wani abu ba. Shine asalin sallah mai lafiya, lafiyayye. Idan ba za ta yi a haka ba, to sai ka jingina ko ka riƙe sanda ko ka riƙe igiya ko ka jingina ga amudi ko ka jingina bayanka ko ka riƙe sanda ko ka riƙe wani kana sallah. Saboda in aka sake ka faɗuwa za ka yi, ko in ka saki sandar faɗuwa za ka yi, ko in ka saki igiyar faɗuwa za ka yi, ko in baka jingina da garin ma faɗuwa za ka yi. To an yafe maka wannan tsayuwar da aka ce ka yi cak, tunda ba za ta yi ba, to sai ka tsaya amma ka jingina ko ka dogara ko ka riƙe wani abu. Wancan matsayin na farko ya faɗi saboda rashin lafiya. To sai ka ga a tsayen ma a jinginan ma kana reto, kana jiri, za ka ce to ka bar wannan tsayuwar ka zauna. Amma ka zauna ka riƙe komai, ka zauna haka kawai ba tare da ka jingina da wani ko da wani abu ko ka dogara da wani abu ko ka dafe hannayenka ba. Sai ka ji kai a zaunan ma ba zan iya zama ba sai na jingina ko dogara ko riƙe wani abu, to sai ka riƙe ɗin. Tun waɗannan abubuwan ya ƙiwa guda huɗu, ka kasa tsayuwa sai ka jingina, jingina ma ta ƙiwa sai ka zauna, zaman ma ya ƙiwa sai ka jingina da wani abu. To daga nan kuma sai kwanciya ai. To a kwanciyar ce aka fi son ka yi kwanciya irin wacce ake yi maka in za a sa ka a kabari. Wace irin kwanciya ake ma za a saka ka a kabari? Ana sa kanka a kudu, ƙafarka arewa, fuskarka a gabas, bayanka a yamma. Shine kwanciyar kabari. Duk wanda ya mutu kafarsa tana arewa, kansa yana kudu, kafarsa tana arewa, kansa yana kudu, fuskarsa tana gabas, bayansa yana.
Yamma. Wani ya bugon waya yake ranar wai an yi kuskure a wata makabarta, an binne dubunnan mutane suna kallon wani guri. Wai za a iya cicciro su a canza? Na ce ina, wani ka ciro shi yanzu ai ka tona ma asiri. Ai a bar su kawai shikenan, sai dai a gyara gaba. Ba su tsaya sun tantance gabas ba aka fara binne mutane. Sai da aka yi nisa ana binnewa aka gano ashe ba gabas suke kallo ba, gawawakin an ka sun kalli wani guri. Na? To kaga ba za ka ce yanzu a cicciro gawaki a zo kuma a sake kabari a juya shi, aikin ma zai wahala. Ko ba da binne shi ba, a dai bar shi tunda an binne din. To kun ga wannan shine wato abin da ya shafi wannan. To da haka wannan shine halin da mutum zai yi sallah a ciki, kada sai ya ɗauko wani abu. Akwai sallah alal karasi wacce ake akan kujera. Za ga mutane da mutum ya je sai ya zauna. Ita sallar nafila kana da zaɓi, ko da za ka iya yi a tsaye ka zauna, sai dai za a raba lada. In za a ba da 100 kai sai a baka 50. Shi yasa mutum da daddare kai ya ƙi yin sallah, in ya ga ba zai iya a tsaye ba ya yi a zaune. In kai a zaunen ma ta yi, kuma kana da rabin lada. Ko za ka yi dogon karatu kana son ka karanta bakara gaba ɗayanta a raka'a ɗaya, amma ƙafa ka za ta ɗau zafi, sai ka zauna, sai ka ɗauko ƙur'ani ko ka yi da ka. In ya rage saura ka zo amanar rasulu, to sai ka miƙe tsaye, ko saura aya kaza sai ka miƙe tsaye ka ƙarasa ka yi ruku'u. Hakan ka tashi za ka yi raka'a ta biyu Ali Imran, sai ka zauna kai Ali Imranan ka daga zaune, sai ka je can ƙarshe wajen ƙarshe ƙarshe, to sai ka tashi ka ƙarasa sai ka yi ruku'u. To za ka dinga samun lada na kayi sallah rabin na wanda ya a tsaye. Bisa Annabi alaihi salatu wasalam ya yi sallah a tsaye, ya fara ta a tsaye, ya ƙare a tsaye. Ya kuma fara sallah a tsaye ya ƙare ta a zaune. Ya kuma fara ta a zaune ya ƙare ta a tsaye, kuma ya ce wanda ya sallah a zaune yana da rabin ladan wanda ya yi ta a tsaye. To da haka ba a da buƙatan sai ka ɗauko wani abu ka sa a goshinka, sai dai a haka kake, kamar yanzu mutum yana haka to zai iya yin ɗora akan haka, amma ya ɗauko wani abu ya ɗauko, ko ya sauke wani abu, ko ya ɗauko wani abu, wannan duka an hana. وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن عبد الله بن عمر كان إذا جاء المسجد وقد صلى الناس بدأ بصلاة المكتوبة ولم يصلي قبلها شيئا. Wannan kuma shi ma asar ne daga sahihi daga Abdullahi dan Umar. Kana iza ja al masjida, idan ya zo masallaci, wa qad sallan nasu, ya tara mutane sun gama sallah, an riga an gama sallah farilla, ya taho masallaci kafin ya ƙara so an gama sallah. Don ya zo me zai yi? Bada'a bi salatil maktuba, in ya zo sai fara yin farilla, ba zai fara yin nafila ba. Sai dai malamai sun ce a nan akwai hali uku. Idan lokaci yalwatacce ne zai isa, wato ba lokaci ne ya ƙure ba, za ka iya yin nafila ka kai farilla ka kuma yin wata nafila ma, har ma kai azkar na bayan sallar farilla ka kuma yin nafila, lokaci bai fita ba, to an fi so ka fara yin nafilar. Domin haka Annabi alaihi salatu wasalam ya yi a hadisi da muka karanta a baya na baccin da suka yi ga sallar asuba, sai da ya fara yin raka'atul fajr sannan ya farilla. Idan ku ka zo lokaci ya riga ya ƙure, in ka tsaya ka shagalta da nafila za ka rasa farilla ɗin a lokaci. To kaga dama ita nafila ai yan rakiya ce, farilla dama nafilan sai ka yi farillan. Ko kuma ya zama cewa lokacin da ya rage bayan ka gama farilla zai isa a yi nafila ne na bayan farillan, ba na kafin farilla ba. Kamar azahar ce misali, sai ka makara ka kutar an yi sallah, kai kuma kana son ka ja dogayen raka'o'i. In kuma ka ja dogayen raka'o'i za ka ɗau lokaci haka kusa fita daga lokacin azahar ɗin, to sai ka fara yin azahar ɗin dan shine farilla. Ta yawa kuma kana farilla wani ma ya zo ya same ka ya joni da kai, kaga ka samu ladan jam'i, shi ma ya samu. To shi yasa Abdullahi dan Umar yake farawa da farilla, duk da dai akwai ruwayar da ta zo cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya fara da nafila. Walam yusalli qablaha shay'an, baya yin nafila gabaninta. Wanda ko da yayin hakan ba laifi yayi ba in akwai lokaci mai yalwa. Shi ake kira alwajibul muwassa. Alwajibul muwassa shine lokaci mai yalwa da zaka iya yin farilla, kai nafila, ka kuma gama farilla, ka kuma yin nafila. Wa hadathani an Malikin an Nafin anna Abdullah bin Umara marra ala rajulin wa huwa yusalli. Abdullah dan Umar ya wuce wani mutum yana sallah, fa sallama alaihi, sai yawa mutumin sallama, faraddar rajulu salaman kalaman, Sai mutumin ya amsa da wa alaikumus salam. Dama akwai mutane guda kusan shida ko bakwai ko takwas ko tara ko 10 ma a wasu ruwayoyi da suka zo cewa su ana musu sallama amma ba sa amsawa. Akwai mai karatun Qur'ani. Idan kana karatun Qur'ani, mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, sai kai haka kawai ka ci gaba da tilawarka, ba sai ka amsa masa da baki ba, ka amsa masa da ishara. Haka idan kana cin abinci, mutum ya ce assalamu alaikum, kaka amsa, kai haka da hannu, ta wajen amsawa ka shaƙe, to sai ka ɗaga masa hannu kawai. Haka nan kana bayan gida ko kana kama ruwa, wani ya maka sallama, shi ma ka ɗaga masa hannu. Kana bawali ko kana ga'iɗi, ba sai ka amsa ba. Malam Mudi kai ne, sannu a gani, ba sai ka taso ba, sai ka amsa masa daga inda kake. To haka nan kana sallah, mutum ya zo ya maka sallama, shi ma ba sai ka amsa masa ba. Ko ana darasi, mutum ya shigo ya sallama ana tsakar darasi, to shi ma ya ɗaga masa hannu, ba sai an shagala da amsa. Ta yiwa wajen amsawan a yanke wani bayani da aka ɗauko mai mahimmanci wanda kuma za a yanke shi. Haka nan ana huɗubar Juma'a da makamantan gurare da ba a amsa sallama. Wasu guraren ba a yi, wasu gurin ba a amsawa. Ka iya yi mutum sallama amma shi ba zai amsa ba. Daga ci akwai waɗannan guraren. To shi wannan da Abdullahi dan Umar ya yi masa sallama, ba ya masa sallama ba ne dan ya ba shi amsa da baki, ya masa sallama ne dan ya amsa masa da ishara. Shi ko mutumin sai ya ce wa alaikumus salam, ya ci gaba da sallarsa. Wanda ko malamai sun zo da kauli uku. Jamhuru sun tafi akan cewa idan aka yi maka sallama kana sallah ka ce wa alaikumus salam, to sallarka ta ɓaci. Wato ba za ka amsa da lafazi ba, sai dai ka amsa da ishara. Wasu ko malaman suka ce ya ma halatta kai ka amsa, tunda ai ba magana kai ba, amsa ka bayar. Kai kai aiki ne da ayar Qur'ani da tace wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayu bi ahsana min aw rudduha. So aiki kai da Qur'ani, ya za a ce sallah ta ɓaci? Kuma qumu lillahi qanitina ana nufin sakitina, kakkai magana. So mai da sallama ba magana ba ne a gurin su. Sannan malamai na uku suka ce a yi dai da ishara din, ka a yi da bakin ka kuma a ƙi gaba ɗaya, a ɗoga hannu kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya amsa ma wanda ya masa sallama ta hanyar ɗaga masa hannu. To shi wannan mutumin sai ya magana. Faraja ilai Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya dawo. Fa qala lahu, ya ce masa idza sullima ala ahadikum, idan aka wa ɗanku sallama, wa huwa yusalli, yana cikin sallah, fala ya takallam wal yushir biyadihi, kada ya magana amma ya nuni da hannu. Kawai hannu zaka ɗaga kai mun nuni. Kaga kenan kana iya mutum magana yana sallah, kana iya masa sallama yana sallah, amma ba dole sai ya baka amsa ba. Kaga a nan yana tsakar sallah Abdullahi dan Umar ya zo ya masa wa'azi. Kai ɗayan ku in yana sallah aka yi masa sallama, kada ya ba da amsa, ya nuni da hannu. Ya masa wannan bayanin ne yana cikin sallah, kamar yadda lokacin da ya amsa sallama yana cikin sallah. Kenan kana iya isar wa mutumin da yake cikin sallah saƙo, shi kuma ya gane saƙon, ya yi aiki da saƙon ba tare da ya yi magana ba. Misalin sa hadisin lokacin da aka saukar da juya alƙibla, wasu sahabbai suna can masjidil qiblatain suna yin sallah, sai wani sahabi ya zo ya ce musu an saukar da aya, an yi umarni da a juya maimakon Baitul Maqdis a dinga kallon Ka'aba. Sai suka juya kawai, ma'ana sun ji saƙon sai suka yi aiki da shi ba tare da sun bashi amsa ba. To kaga kenan kana magana wani ce maka inda kake kallo ba nan ne gabas ba, dan juya kaza, to kaga ya isar da kai sai ka juya, ko kuma dan matsa gaba, ko ga wani abu na a bayanka, ko dan matsa gaba, ko wannan tabarma da kake ba ta da tsarki, yi gaba ga wata a gabanta. To duk waɗannan kana iya karɓar saƙo kai aiki da shi ba tare da ka yi magana ba. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول من نسي صلاة فلم يذكرها إلا وهو مع الإمام، وإذا سلم الإمام فليصلي الصلاة التي نسي ثم ليصلي بعدها الأخرى. Wannan wata mas'ala ce daga Abdullahi dan Umar. Man nasiya salatan, mutumin da ya manta sallah, misali ka manta baka yi azahar ba, sai ka zo ka tara ana la'asar, sai da ka shiga la'asar din, ka ta da sallar la'asar din, kana cikin la'asar sai ka tuno ashe baka yi azahar ba. To Abdullahi dan Umar ya ce ka shiga kurkun liman. Ya ka shiga kurkun liman shine baka tuno ba sai da ka shiga cikin sallar, kuma gashi an riga an fara la'asar, kai kuma baka yi azahar ba, kuma gashi ba a yin la'asar sai an yi azahar, kuma yanzu ba za ka yanke ba, ka shiga kurkun liman. To dole ka jira a gama wannan sallar da kai, sai ka tashi ka yi azahar, ka kuma tashi ka yi la'asar. Shine fatawa Abdullahi dan Umar.
Ya zama kayi raka'a 12 kenan maimakon takwas. Saboda tartibi, shi a mazhab Abdullahi dan Umar sai kayi tartibi. Amma sauran malamai suka ce tunda mantuwa ne, da wanda ya manta da wanda lokaci ya ƙure masa ba su shiga cikin wancan ka'ida da malamai suka ce a tartibu bainas salati wajibun, jeranta tsakanin salloli azhar, la'asar, magariba, isha, asuba wajibi ne ka yi su haka a jere. Ba za ka watsa su kai azhar, kai isha, kai la'asar, ka watsa su ba, dole ka yi su a jere. To amma wancan jerantawar bai shafi mutum biyu ba, man nasiya salata, wanda ya manta ban da shi. Haka wanda lokaci ya ƙure, in ya ce misali ya manta azahar, ya zo ya tara ana la'asar, sai da ya shiga da niyyar la'asar sai tuno ashe bai azahar ba. To a nan kuma saura da ya gama wannan, Allah gama wannan la'asar din, bai fi saura raka'a biyu ba rana ta faɗi. To kaga a ce ya ba shi da lokacin da zai maimaita azahar ya kuma sake yin wata la'asar din. So da haka sai ya wadatu da wannan la'asar din, wannan dai ne ita ce la'asar, bayan ta kuma sai ya azahar. Kun ga a nan ba a samu tartibi ba, sai da aka yi azahar sannan aka yi la'asar. Amma tunda mantuwa ce ta jawo haka, babu komai. Da kwa tunawa ya kafin ya shiga sallar, sai da ka zo an ta da la'asar sai ka tuna ai baka yi azahar ba, to wannan a mazhabar Shafi'i kana iya shiga wannan la'asar da niyyar azahar. Shi liman yana yin la'asar, kai kuma kana yin azahar, so da an gama ka tashi kawai sai ka yi la'asar ɗinka a bayansa. Wannan mazhabar ta yi ko ta fi sauƙi ne. To shine ya ce a mutumin da bai tuna ba, man nasiya salatan falam yazkurha, bai tuno ta ba, illa huwa mal Imam, sai na tare da liman. Fa iza sallama al Imamu, liman yasa falyusalli salatan lati nasiya, sai ya sallaci wacce ya manta. Bayan an gama wannan kuma sai ya sallaci wadda ya manta. Thumma li yusalli ba'daha al ukhra, sannan ya kuma yin wata, yayi uku kenan. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن عمه واسع بن حبان أنه قال: كنت أصلي وعبد الله بن عمر مسند ظهره إلى جدار القبلة. Yace na kasance ina tsakar yin sallah, Abdullahi dan Umar kuma ya jingina bayansa a jikin garun alƙibla, wato shi yana gabas kenan, ya je yana kallon yamma kenan, ya jingina bayansa, ni kuma ina yin sallah, ma'ana nafila yake yi kenan. Falamma qadaitu salati, bayan na gama sallama, in sarabtu ilaihi min qibal shiqqil aisari, sai na juyo gare shi amma ta ɓangaren hagu, wanda ana son ka juya ta ɓangaren dama, shi kuma sai juya ta ɓangaren hagu. Faqala Abdullahi bin Umar: ma mana'aka an tansarifa an yaminika? Me yasa baka juyo ta dama ba, ka juyo ta ɓangaren dama? Qala fa qultu: ra'aytuka fansarabtu ilayka, ni kawai dai na hango ka ne sai na ga ya kamata in zo mu gaisa, shi yasa na juyo ta ɓangaren ka. Qala Abdullahi: fa innaka qad asabta, kai daidai. Inna qa'ilan yaqulu, domin akwai mai cewa in sarif an yaminika, lalle sai ka juyo ta dama. Fa iza kunta tusalli, in kana yin sallah, fansarif haisu shi'ita, ka juya nan ko ka juyo ta nan. Yanzu idan kana kallon gabas kai sallama, ta ina kake juya zaka tashi? To ba ka da matsala, ka juyo ta nan ko ta nan duk ɗaya ne. Kada ka ce dole sai ta dama za ka juya, a ka juya ta hagu, dama. Abdullahi dan Umar ya ce duka ɗaya ne. In sarif an yaminika, fa in kunta tusalli fansarif haisu shi'ita, in shi'ita an yaminika wa in shi'ita an yasarika. حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن رجل من المهاجرين لم يرى. Akwai mutum da muhajirina baya ganin ba asan wato laifi tare da shi, sa aka raunata hadisin ko asar din. Annahu sa'ala Abdullahi bin Amr bin al-As: a usalli fi adnil ibli? Zan iya yin sallah a garken raƙuma? Zan yi sallah a garken raƙuma? Faƙala Abdullahi: la, kakai sallah a garken raƙuma, walakin salli fi murahil ganam, kai sallah a garken tumaki ko awaki, shi wannan babu laifi. Akwai hadisi ma da ya zuwa kan haka. Cikin guraren da aka hana a yi sallah akwai kan juji, da ba girmama Allah ka tafi juji ka ce nan za ka yi sallah. Akwai cikin ban ɗaki, akwai mayanka, akwai kan ɗakin Ka'aba, akwai cikin makabarta, akwai Ina? Cikin ina? Cikin coci? Sai ina? Ana kallon? Wace kai sallah gidan kallo? Ka dai a sallah ana kallo ko? Ana nufin guraren da shari'a ta ce ka a yi. Amma sallah a cikin coci wa hana? Ana sallah a cikin coci. Sai dai idan gabas ɗin akwai nan cross ɗin yake. Amma ta kama ana yi. Zamanin sahabbai sun yi sallah a cikin coci. Ai sallah a cikin coci ma shi yake nufin ma a can an juya cocin. Yauwa, ta koma wurin bauta Allah kenan. So sallah a stadium ko a wani guri, duk ko ina ana yin sallah, in ba shari'a ce ta nassanta kai a sallah guri kaza ba, to wannan nassin ake bi. Ma ta kama a yi sallah ko ina, inna uju ilal liyar ardu masjidan wa tahura. An sanya mun ƙasa ko ina mai tsarki ce, ko ina kuma haisu ma adraka ahadukum salata falyusalli. Duk inda sallah ta kama ka, annabi ce sauka kai sallar ka. Ko ina sallah ta kama ka, ko waɗancan guraren da aka ce ka ai sallah din, idan lokaci zai fita baya da zaka ka fita daga gurin, sai kai sallah a gurin in ya kama daruratan. Wa hadathani an Malikin an Ibn Shihab an Sa'id bin Musayyib annahu qala ma salatun yujlasu fi kulli raka'atin minha. Wace sallah ce duk raka'a sai an zauna? Thumma qala Sa'idun hiya al-maghrib. Ce magariba ce mana, akramakallah. Fa iza fatatka minha raka'atu, in ka rasa raka'a guda to ta zama ummul julusi. Wa kazalika sunnatu salati kulluha, haka na ragowar salloli suke kasance maka in ka rasa raka'a guda. Ummul julus. Mutum yana da ɗariƙa biyu ko mazhaba biyu wajen mu'amala da magariba in ya rasa raka'a ɗaya. Akwai abin da ake kira itimam, akwai kuma ɗariƙatul qada, akwai ɗariƙatul itimam. To itimam ɗin aka fi, shi yafi dacewa da hadisi. Wa ma adraktum fasallu ma fatakum fa atimmu. Akwai faqadu amma bata inganta ba, saboda ma'anan itimam da qada duk ɗaya ne. Fa iza qudiyatis salatu, in an cika sallah. Fa iza qadaytum manasikakum wa qada rabbuka falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahum ala mauti illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi. To da haka qada'i yana wani ma'anan itimami. To da haka mazhabar da tafi ƙarfi tace itimam. To ya zaka yi? Shine zaka yi aiki irin na karatu irin na liman, aiki irin na ba irin na liman ba. Ma'ana ka zo ka samu raka ɗaya magariba, an yi biyu kenan ko? Biyun da liman ya yi karatu ne a bayyane, kuma duk Fatiha da sura ya karanta, su ne baka samu ba. To karatun irin na liman zaka in ka tashi, kawai ƙarin zama ɗaya zaka. So in ka tashi raka'a da zaka yi ta biyu, sai kai Fatiha da sura a bayyane. Ko? Raka'a ta ƙarshe ma sai kai Fatiha da sura a bayyane. To shine qada'i. Idan kuma itimami zaka yi, to sai ta farko sai kai Fatiha da sura a bayyane, ta biyu sai kai Fatiha a sirrance. Kaga kenan ka fara sallah ne kai daga farko ba daga ƙarshe ba. Wanda ya fara sallah daga farko, duk inda ka samu sallah shine farkonka. So wannan tali ƙarshen liman a gurinka ita ce me? Ita ce ta farko. Me liman yayi? Fatiha da sura a bayyane, ita ce ta tsere ma kenan. Mai Fatiha da sura ce ta tsere maka a bayyane. So in ka tashi ta biyu sai kai Fatiha da sura a bayyane, sai ka kuma zama, sai ka tashi sai kai mai Fatiha kadai a asirce. To haka nan idan sallar magariba, idan sallar isha ce, ita ma ka zo ka tara an yi ɗaya saura uku. In ka tashi sai ka kawo ɗaya mai Fatiha da sura a me? Mai Fatiha da sura a bayyane. Sai ka zauna ka ce ka miƙe, sai ka kawo mai Fatiha, sai ka kawo ta uku, ta huɗu mai Fatiha. To haka za ka yi a magariba, haka za ka yi a isha, duk mai raka huɗu haka za ka yi musu. Ita ko asuba dama ba iskali, tunda ƙwaya biyu ce. To shi sa ake kiranta ummul julus. Kaga hanya biyu ce. Kenan hukuncin duk ya faɗa ne kan raka'a ƙarshe. Wanda ya karatun raka'a, bambancin mazhaba a guri ɗaya zai bayyana, shine a raka'a ƙarshe. Wanda ya Fatiha da sura a bayyane a raka'a ƙarshe ya ɗauki mazhabar Qada. Wanda ya Fatiha kaɗai a sirrance ya ɗauki fassarar itimam. A kan nan kaɗai bambancin yake. Fatiha da sura a bayyane ko Fatiha kaɗai a sirrance a raka'ar ƙarshe ta magariba ɗin da zaka yi, da zaka ranko. To shine bambancin su. Zaka ya ce wannan shine wahiyal magharibu idza fatatka min haraka'atun, ta zama ummul julusi, saboda zaka yi zama guda uku, kowace raka'a sai an zauna, saboda liman ya tilasta ka yin zama ɗaya, zama biyu gare ta, amma tunda ka rasa raka'a ɗaya, ɗaya ka samu, ko ba za ka yi raka'a ɗaya ka zauna ba. Wannan zaman da kai na raka'a ɗaya, liman ne ya zaunar da kai, kurkukun liman ka shiga. So in ka tashi raka'a ta biyu shine hakikanin zaman ka, sai ka kuma zama. Sannan kuma aka yi raka'a ta ƙarshe ka kuma zama, ka yi zama uku kenan. To wannan a taƙaice shine ummul julus. Allah ya ba mu sa'a.